Kai.
A mai girma ɗan ƙasa, da ilimi ta samu tangarɗa a jihar Zamfara, amma sai ga yanzu rawar ta canza. Ko me ya kawo haka?
Me ka haka? Spiro. Ka san me ake nufi da Spiro? Spiro, kalmar Spiro ta samo asali daga superior, superlative, supernatural. Ana nufin in ka ji an ce Spiro a Zamfara, to kankat ƙarshen ilimi kenan. Abin da nake so in tabbatar maka, ilimi ya gurɓace, sai ya zo kuma sai ya karo face to face da Dr. Ibrahim Abdullahi Gusau Sifiro. Kaga dole ilimi ya gane kuransa, sai ya dawo hanya da ta kamata. A da ba su damu da 'ya'yan mutane su yi ilimi ba, ba su damu da 'ya'yan da suke kuɗin mutane da yake hannunsu su biya 'ya'yansu ba. A'a, sai dai su cinye kuɗin su, su tura nasu 'ya'yan wani waje. Lokacin da mai girma gwamna, haziƙin gwamna, dodo maganin kuraye, ya zo ya hau, sai ya ce ina a nemo min jajirtacce a wannan gurin. Aka tsaya aka yamutsa hazo, waye zai iya, wane ne matashi, wane ne wanda mara tsoro, wane ne wanda yake da ƙwaƙwalwa da brain da zai kawo blueprint da tsare-tsare da ilimi zai inganta a jihar Zamfara. Saboda haka sai aka ce Spiro, ya ce yayi, ku kawo min shi. Aka kawo Spiro. Yanzu ilimi ya fara numfashi. Da a suma yake, ya yi dogon suma. Ilimi ya fara numfashi almost 50% a shekara guda. Ga bashishshika, duk yaran da suke jarrabawa sai da aka riƙe musu result na shekara 3 saboda bashi. Suka dinga kwashe kuɗin nan suna zuwa Abuja. Me suke yi? Ina suke shiga? Wani hotel ne? Ni dai ban dai sani ba, wanda ya ce ba. Amma dai Sifiro ya ce ba zai yi ba. Sifiro ya saka ilimin nan a gaba, ragargaza yake. In ilimin ya haka ya kwabo shi, in ya haka ya kwabo shi. Cikin shekara ɗaya za ka so ɗanka yanzu ya shiga Zamfara. Ya tsaya ya dage, duk wani ci gaba da ake nema internationally, a national level da state level, Sifiro ya tsaya yana nema wa yaran Zamfara, yana kishin su, kuma sai sun samu, kuma wasu ma suna samu. Alhamdulillahi, gwamna ya ɗora ƙwarya a gurbinta a wannan ɓangare na ilimi. Ba shi da abun da zai a wato zan ce zai yi wani ɗarɗar a kansa. Wannan shine magana. Je.
Ɗan ƙasa, yaya halakarsa da mai girma gwamna?
Alaƙarsa da mai girma gwamna babba ce. Kai, barin gaya ma, ma'aikatu guda huɗu a district ko a federal: health, education, finance, works. Wayannan ma'aikatu yawanci idan ba wato mutumin da yake loyal, yake wato mutum mai amana, yake mutum mai ƙaunar gwamna ba ko ƙaunar shugaban ƙasa, ba a kai shi irin wannan guri. Saboda me? Saboda guri ne mai amfani. Idan ana so a taɗe gwamna ko ana so a taɗe shugaban ƙasa, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar kuɗi, harkar ta nan za a tattaɗe shi. To dole sai wanda kasancewa mutum ne wanda yake ɗan amanarka 100%. Shi yasa Sifiro tsakaninsa da mai girma gwamna wato ilimi ne da basira da ilimi suka ƙara haɗewa. Dole ne result ya zama mai kyau. Kuma abin da zai baku mamaki, shi yanzu idan yanzu yau ya ajiye wannan kujera, zuwa zai ɗauki alli ya koma makaranta, lecturer ne, ba ruwansa. Kaga an bawa wanda ya dace, wanda ya san ciwon ilimi, wanda kuma yake da kishin. A wayanda suke san ciwon ilimi ma akwai marasa kishin, amma shi ba shine a gabansa ba. A dan haka wannan mutum ya cancanci yabo. Kuma tsakani da Allah, zuwa yanzu dai iya abin da na sani, ko yanzu kasuwa ta tashi, wallahi tallahi ya fitar da mutane da yawa kunya a harkar ilimi. Wannan shine magana. Ke.
Ko meye burinsa a jihar Zamfara?
Burinsa shine harkar ilimi ta kai makura, ta kai ƙarshen ƙarshe, wanda duk jihar Najeriya da take Najeriya babu wacce jihar da za ta kai Zamfara. Shi shine burinsa, abin da yake ransa kenan. Ni na zauna da shi kuma na ji duka irin plan ɗinsa da tsare-tsarensa. By 2023 ina tabbatar muku da kirin ba sai na cire 'ya'yana na mai da su Zamfara ba, dan ma dai kuɗin motar ne zai dan mun wahala na zuwa da dawowa. Amma in ba haka ba, in a ce Zamfara a kusa take, 'ya'yana can zan cilla su, domin ina da garantin za su samu ilimin da ko sarauniyar Ingila sai sun ci gyaranta. Tana ɗauko turanci har ce kai mom stop, su gyara mata mistake, sai su gyara. Saboda ko ce ɗaya Ingila ba za ta gaya mutumin Zamfara ilimi ba nan da 'yan lokuta kalilan yawa. Saboda haka abin da nake so da ku, ba shi da buri irin gwamnatin Matawalle ta samu biyan buƙata, ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata na talakawa, kuma nan da shekara 100 ya zama ba a samu gwamnati ma irin ta ba. Shine burin Sifiro. Sifiro, la ilaha illallah, matashi, ɗan gayu, ɗan birni, ilimi, mara tsoro, jarumi, mai kuma ƙaunar gwamna, mai ƙaunar Allah da Annabi. Sifiro, Sifiro. Kai kayan makarantar ne?